Wayyo Allah.
Wai yaya ne haka?
Yawa Aminu, kamar magana fita daga cikin rayuwata ya dame ni.
Wai dan Allah dan Annabi menene aibin Musti?
Me aibuna? Ni ban ga abin da na rasa ba. Dan gayan nan na zamani ina yi kuma da rufin asiri na. Ko ba haka ba?
Gaskiya faɗa Hafsa. Ni a gani na me zai hana ba za ki kwantar da hankalinki ba? Ki yadda ki amince da Mustapha. Ina ga ba shi da wani aibu, mutumin kirki ne wallahi.
Sannu ubana.
Kamar yaya?
To ba gashi na kana zaɓa min mijin aure ba?
Ba haka magana take ba. Wannan fa ita ce maganar gaskiya.
Ba na son gaskiyar taka.
Ni ma bana son gaskiyar. Ni dai buri na kawai mu tare mu rufa junan mu asiri tunda ban rasa komai ba. Ko ba haka ba?
Kin ga. Zan ƙara gaya miki a karo na biyu. Ki yi haƙuri, ni fa ban ga aibu, wa menene aibinsa?
Ban sani ba.
Ah, dan girman Allah. Dan Allah ki haƙuri, ki tsaya ki kula ni.
Kaga, dan Allah ne ma ka taimaka min ka fita daga cikin rayuwata.
Ni dai ki tsaya ki saurare ni dan Allah ki haƙuri.
Malam zan shiga.
Ina ake je?
Gurin 'yan fim zaka kai ni.
Gurin 'yan fim kuma? Me za ki bayar?
Nawa kuke zuwa?
500 za ki bayar.
500?
Eh.
Gaskiya 500 yayi yawa, ka gani baƙuwa ce. Yau na zo garin nan. Kuma gaskiya bana da canjin da duk nayi ya ƙare. Sefa nake da shi.
Sefa kuma? Ke baki da wani kuɗin sai sefa?
Eh.
Gurin yayi nisa, in muka je ke ma za ki gane an yi miki sauƙi.
To shikenan mu je.